Kira da nake yi wanda yake babba shine ku 'yan jarida ya kamata ku sani fa cewa wannan ita ce ƙasar tamu. Ba za ku yadda kawai kowane lokaci a riƙa ɗaukar labarin 'yan ta'adda ana fifita su, ana yawo da su, ana nuna su da bindigogi kamar su ne masu nasara ba. Ku dole ku gaya ma mutane gaskiyan abubuwan da nasarorin da hukumomin tsaro suke samu a kan 'yan ta'adda. Bai yiwuwa mu ci gaba da kawai mu fifita wa'annan 'yan ta'adda, muna ba su dama suna faɗi abubuwa, suna propaganda domin su tsoratar da mutane ko kuma su samu galaba a kan mutanenmu na Najeriya ba. Ba za mu yarda da irin wannan ba. Ku kuma 'yan jarida ya kamata ku taimaka ku daina ba su galaba su wa'annan 'yan ta'adda, saboda ƙasar nan tamu ce. Duk wanda ya zo aikin jarida fa aiki ne fa wanda ya kamata a yi shi da kuma kishin ƙasa. Bai yiwuwa ka riƙa aikin jarida kawai kai kullum kana yawon ka je inda aka kashe wani ko kuma aka jibkata wani kawai don ka ba labari. Ya kamata ka riƙa fifita kuma irin nasarorin da ake samu da kuma irin yunƙurin da ake yi domin wannan faɗa da ake yi da 'yan ta'adda domin a ci nasara a kansu. Dan Allah kada a bari 'yan farfaganda su zo su ci ƙarhinmu su hana mu saƙat kamar yadda ake riƙa samu a can baya.